Wa man wala. Malam, wannan mai tambayar matsalar da ka kare da ita shi take ka tambaya a kai. Yace shin malam, yayin da na yi sujjadar shukur ko ta tilawa, zan iya yin wata addu'a ta neman biyan buƙata ta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, babu laifi mutum yayi addu'ar sa ta neman biyan buƙata a cikin sujudu shukur, saboda umumin hadisi manzo sama da yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lahu. Lokacin da mutum ya fi kusa da Allah subhanahu wa ta'ala shine lokacin da ya sujjada. To ku yawaita yin addu'a cikin sujjada, kun cancanci a amsa muku. Kuma ba a ware sai sujjadar sallah kawai ba, saboda haka za ka iya yi.
Wannan yake cewa malam, mutum ne ake biyan shi albashi amma ba a fara aikin ba. Menene matsayin albashin da ake bashi?
To in gwamnati ne take biyan sa kuma ta san ba a fara aikin ba, ba matsala. Dama za a iya ɗaukan ma'aikata a fara biyan su a ma'aikata ko a wani kamfani alhalin ba a fara aikin ba. Har yanzu kai kan dai ka zama ready ne kawai, ka yi ready kana jiran aikin ne sai ba a baka ba. Idan ba a biyan ka albashi, in wani zai ɗauke ka aiki ba, ai za ka bar wannan ma'aikatan, shine ma'anan wannan. Ko za ka ba dole sai ka fara aiki ba, sai dai idan kai ne ka ƙi kai aikin, akwai aikin ka ƙi kai aikin, to wannan ka yi laifi. Amma babu aikin, an ɗauke ka aiki ana biyan ka albashi, babu aikin tukun ba a fara ba, wannan halal malak kake ci, don ka ba da daman za ka yi aiki.
Wanda ke cewa malam, mutum ne ya saci wani abu sai bai wa mahaifiyar shi abun, shin tana da zunubi?
In ta sani ba, in ta san cewa da sata ne tana da zunubi, ko ta sani ba ba ta da laifi. Allah ba a kawo mutum akan abin da bai sani ba.
Wannan ce malam, mutum ne ya mutu bai yi aure ba, kuma ta rasu da mahaifin shi tun kafin haka, ya bar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya da kishiyar mahaifiyar shi da yaranta maza guda uku. Shin malam, ya za a raba dukiyar da ya mutu ya bari?
Farko dai kishiyar mahaifiya ta ba ta cikin masu gado, amma ‘ya'yanta idan kun haɗa uba suna cikin masu gado, ana ce musu ‘yan uwa da abai. To sai dai a nan ba za su yi gado ba, saboda ya ce yana da ƙani, ya bar ƙaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Tunda akwai ƙani wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya, shi zai ce gado ɗaya ba zai ci ba. Amma da mace ce aka bari ƙanwa uwa ɗaya uba ɗaya, ba za ta iya cinye gadon ba. To ƙanne wanda ake uba ɗaya su kuma sai su shigo. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai ɗan uwa da yake da mara lafiya, yana roƙon malam da uwa musulmi a sanya shi addu'a, Allah Ubangiji bai wa wannan mara lafiyar nashi lafiya. Sai wanda yake cewa malam, Allah ya ƙara malam lafiya, ina neman addu'a na a gaba, sadaki kuma sai hawa, malam Allah ya bani ikon biya. Sai kuma wannan shi ma yana roƙon malam a sa shi addu'a saboda wata buƙatar shi ta alkhairi, da sauran yan uwa musulmi baki ɗayan mu muna da addu'a, abin nan buƙatu na alkhairi, muna roƙon malam a sanya mu cikin addu'a, Allah Ubangiji ya biya mana.
To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Amma mai aure ne ya ji tsoron Allah. Yanzu sadaki shine matsalar aure? Nawa ne sadaki? 100,000 da wajen. Baka koka maganan haya ba, baka koka maganan lefe ba, baka koka kuɗin da zaka kashe a bikin bai fi kuɗin sadaki ba, abinci da za a yi na biki da sauransu. So ka ji tsoron Allah, ka daina koka maganan sadaki. Sadaki ba wani tsadar da yi. Ka yi ɗaya sai kai na 800,000, ka ba da sadaki 200,000 ko 150. Shikenan ka huta. In na 600,000 za ka kayan, sai kai na 500,000, sai kai sadakin 100,000. To me matsala ciki? Ai sadaki ka matsala ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina koka tsada abin nan tsadan sadaki. Wannan shine karatunmu da muka yi yau. Kana cikin ni'ima amma kuma kana ainihin rena ta. Muna misali da ƙasashen Larabawa. Yanzu riyal nawa ake biya a ƙasashen Larabawa? Riyal 150,000. Wanda a da muna cewa miliyan 15, yanzu fa sai dai a ce miliyan 150 kenan. Haka wannan ba abin nan ba ne. Mu me sadaki matsala ne a wajen mu? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina kokawa har a zo ana ta wani jayayya ana magana akan abin nan. Kuma yanzu in ka ba da 20,000, me zai saya?
Ko 50,000 ka ba, ba za ta sai katifa mai kyau ba, sai dai katifan da kwana 2 za ta lalace. 100,000 ma ba wai katifa ce babba sosai ba, daidai dai. Akwai katifa babba ce sosai ta fi 100,000. To me na kukawan a ciki? Kai me da me za a kawo maka? Gado da wardrobe da kujeru da katifa da TV da dai duka wannan dai dan kuɗin da ka bayar dubu da har da fridge ma, har da kayan kicin. Kana tunanin wani sadaki 100,000? Ai da ka koka lefe ma kaya na tsada saboda maganan kayan aure, shikenan sai a ce eh, lalle wannan gaskiya kake yi. Amma sadaki kan ko kan ya kai haka ma wani haka yake bayarwa. So Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana al'amura, Allah ta'ala ya samu dace, ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Karatunmu na Riyadu Salihin za mu tsaye da shi akan wannan babi insha Allah, saboda za mu rufe karatun a wannan sati. Amma karatunmu na gobe na yau da yana nan, karatunmu na jibi na Tuhfatul Hukkam ma yana nan insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.